To shi wannan hadisi al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya kawo shi ne a cikin wannan babi don ya nuna mana ana so dukkan gaɓoɓi da suke guda biyu, idan za ka wanke su to ka fara wankewa ta dama. Dukkan gaɓar da za ka wanke a cikin gaɓoɓin da suke guda biyu, kamar hannaye, kamar ƙafafu, bayan su akwai masu biyu? Eh? Kunne ko? Kunne biyu ne, ba ma shi tare ake yi. An fahimta ko? Gaɓoɓin da suke su biyu ko ba a yin su tare, ko kuma gaɓoɓin da suke su biyu ko da wanda ake yin su tare, amma wanda yake da larura ba zai iya yin su tare ba. Yanzu shafar kunne ai kaga tare ake yin su ko? To amma wani kuma Allah Maɗaukaki ya jarrabe shi mai ba shi da hannu guda ɗaya, ta yaya zai yi shafa a tare? Ba zai yi ba ko? To an ana so zai fara, ya fara da dama. Kenan dukkan abin da ake wankewa wanda yake guda biyu ne, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da take ƙayatar da shi, abin da yake ƙayatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farawa da dama. Da haka shi yasa ya ce kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammun. Nana Aisha tace yana ƙayatar da. Wannan zai iya yiwuwa yau da kullum Nana Aisha ta fahimta, zai iya yiwuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ya ce yana ƙayatar da ni. Da haka Nana Aisha sai ta ruwaito akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin yana ƙayatar da shi, ko kuma yau da kullum tana gani manzon Allah abin yana ƙayatar da shi, yana burge shi, don haka ta faɗi abin da ta ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hukunta. Ta ce yana ƙayatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a tayammun, farawa da dama, fi tana'uli, cikin sanya takalminsa. At-tana'ul minan na'al shine sanya takalmi. Wa tarajjulihi, hakanan tsefewa gashin kai. Idan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsefe gashin kansa, shi ma na ƙayatar da shi, ya zama ya fara da ɓangaren dama kafin ya fara tsefewa da ɓangaren hagu. Wa tuhuri, hakanan tsarki. Idan ka ce tsarki, ce ka ce alwala ko wanka, duk ya shiga ciki. Ma'ana wanka Annabi sallallahu alaihi wasallama da alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka yana ƙayatar da shi manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya zama na cewa ya fara yi da dama kafin ya hagu. Sai ta ce wa fi sha'anihi kullihi, kai da dukkan sha'aninsa ma gaba ɗaya. Don haka malamai suka ce to wannan faɗin na Aisha da ta yi, da ta ce fi sha'anihi kulli, dukkan sha'aninsa, to wannan amun ne uridu bil khas, wato an faɗi magana ce ga mammiya, amma ba komai ake nufi ba. Domin akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kayatar da shi ya fara da dama, amma da yake mafi yawa ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kayatar da shi ya fara da dama, don haka ta fi sha'anihi kulli. Wannan hadisin yana karantar da mu dukkan abin da ba mu samu dalili da ya cire shi ba, to abin da ake so shine ka fara da dama. Yanzu a cikin wannan hadisin abubuwa guda uku aka faɗa: sanya takalmi, tsefe gashin kai, sai kuma tsarki. Muka ce tsarki muna ana nufin alwala da kuma wanka. Waɗannan su ne aka nassanta aka faɗe su, sauran sai dai su shiga cikin jalof. Ya ce wa fi sha'anihi kullihi. To akwai abubuwa da yawa wanda ba su shiga cikin nan ba. Duk wanda bai shiga cikin nan ba, amma har yanzu shari'a ba ta cire shi a cikin wanda ya kamata a fara masa dama ba, a samu dalili da ya cire shi ba, to shi ma yana cikin wafi sha'anihi kullihi. An fahimta ko? Yanzu na a cin abinci bai zo ba, ko ya zo? Bai zo ba, ya shiga cikin wafi sha'anihi kullihi. Yanke farce ya zo? Bai zo ba. In za ka yanke farce, da ina kamata ka fara? Da dama. In mai yankan farce zai fara maka, da ina zai fara? Damanka ko nasa? Dan ka san mai yankan farce ya zo a gaban ka zai yanke maka farce, kai in ka miƙa dama, shi kuma ina ne a wajensa? Hagun ne. To hagun mai yankan farce za a duba ko hagun wanda za a yankewa? Ai daman wanda za a yanke ko? Yawwa, tunda aikin ana lura da ina za a yi aikin ne, ba wai waye zai aikin ba. An faɗi tsefe gashin kai amma ba faɗi aski ba.
Da haka mai aski in ya zo zai fara maka ta ina kamata ya fara? Ta ɓangaren damanka, wanda shi ma hagun ɗinsa ne in ba ta bayan ka ya zo ba. Amma in ya zo ta bayan ka, shi ma damansa ne. Na shiga gida, shiga kasuwa, eh? Fita gida da shiga gida da fita, da shiga kasuwa da fita duka, da shiga ofis da fita duka, da shiga mota ko da fita duka, wannan nassi bai zo a kansu ba, to sun shiga cikin fi sha'anihi. Dukkan waɗannan an fi so ka fara da dama. An fahimta ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana'ulihi, sanya takalmi, cire takalmi fa, shi da ina za a fara? Baya cikin wa fi sha'anihi kulli. Tun a tana'ul ne sun ce sanyawa ne, to cirewa fa? Akwai malaman da suka taba akan wannan, suna ganin cewa a tana'ul sanya takalmi, don haka cirewa ma haka ne, duka dama za a amfani da shi. Amma akwai malaman da suka kalli cewa a'a, ai duk abin da yake karramawa ne to da dama ake yi, duk abin da yake karramawa ne to da dama ake farawa, duk abin da yake kuma kaskantarwa ne to hagun ake farawa. Sai suka kalli cewa sanya takalmi karramawa ne ko kaskantarwa ne? Karramawa ne, ko shakka babu. To da za ka fara sawa, wacce za ka fara sawa? Dama. In za ka cire fa? In karramawa ne bai kamata ka fara cire dama ba, sai ka batta da me? Da karamcinta, sai ka cire hagu kafin ka cire me? Ka cire dama. An fahimta ko? Akwai abin da suka zo ƙarar cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana farawa da hagu, kamar shiga bayan gida ko fita daga masallaci. Duka wani ya nuna cewa wurin da yake in wurin karamci an fi so a bar me? A bar dama. To kaga shi yasa wa'ancan malamai suka ce cire takalmi da hagu za a fara yi. Kaga in za a shiga masallaci da dama ake shiga, tunda wurin karramawa ne shigarwa. To fitarwa ba manzo Allah ba ya fara fitar da dama, sai fitar da me? Sai ya fitar da hagun ɗinsa. Hadisi ya zo daga Nana insha Allah kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sanya dukkan abin da yake na karamci ne, yakan sanya dama ne, hagun kuma duk abin da ba wannan ba. A wata riwaya abin da yake kazanta ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da hagu. Shi yasa aka haɗu akan cewa in za ka yi tsarki ba da dama za ka yi ba, da me za ka yi? Da hagun za ka yi. Duk abin da yake babi ne na kazanta, kamar share majina, da me za ka yi? Da hagun za ka yi, saboda kaskanci ne, ba karamci ba ne. An fahimta ko?